Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu na Sirrin Ɓoye. Shirin Sirrin Ɓoye shirin da ke bincikowa masu kallo halin da duniyar mawaƙa ke ciki, kama da suke gudanar da rayuwarsu da ma sirrikan da ke wakana a cikin industry. Kamar kullum, sunana Aliyu Jibril aka DJ Alwan aka Daddy Khalid aka J Khalid Abdullah. Wannan mako mun kawo muku wani matashin mawaƙi wanda aka fi sani da Sadiq Sale. Amma a bara ƙara samu ku ɗayan sunan, Mai Abin Ya Motsa. Barka da shigo a cikin shirin namu.
To, barka dai.
Sun ji an ce Sadiq Sale kuma Mai Abin Ya Motsa. Kaɗan musu waƙa kaɗan saboda tabbatar cewa muna fara tare da wannan Sadiq Ya Motsa ɗin.
Hayi, abin ya motsa, yana dukan rai, ya bakin ganga, soyayya ce.
Na ji muryar taka da waƙar sai na ji ta zo ɗaya. Kai baka sa autotune ne a waƙa?
Ai dole in sa. Na sa akwai autotune.
Amma kuma na ji muryar ta zo kusan ɗaya da waƙar. Yanzu a cikin a hakan ne ka sa autotune ba tare da ka shiga kwamfuta ba?
Ai ba maganan wannan, dole ya an sa autotune.
Na'am, idan aka ce Sadiq Sale, wane ne Sadiq Sale?
To, kamar yadda dai aka sani, Sadiq Sale ne, Sadiq Sale ne. Sannan ni an haife ni ne a Borno, a nan na taso, a nan ne makaranta, nake rayuwata gabaki ɗaya.
Nan kai secondary school, primary school?
Komai na a can ne, a cikin Borno State.
Na'am, ka tsinci kanka a harkan waƙa. Idan aka ce mu dawo tukunna mu ji me ya jawo hankalinka ka shiga harkan waƙa. Idan aka ce waƙa, waƙa ce kalma guda ɗaya amma tana da fassara da ma'anoni daban. Kai a naka fahimta, idan aka ce waƙa, menene waƙa?
Eh to, waƙa. Waƙa wani hanya ne wadda za ka tura saƙo, in ma kowa ya danganta da irin abin da yake aikawa ga waɗanda suke sauraronsa. Wani yana aika saƙonsa wajen nishaɗantarwa, wani faɗakantarwa, amin, wani kuma ga su nan dai kowane hanyoyi suna nan daban-daban inda za ka aika saƙon waƙarka.
Na'am, fassarar waƙa kenan a naka fahimta, a yanda ka fahimci waƙa. To kai ya ka ɗauke ta?
Ni na ɗauki waƙa a matsayin nishaɗantarwa, faɗakarwa, wa'azantarwa, ya ƙunshi abubuwa da dama.
Ka ƙara komawa baya ne. Duk a cikin fassarar ne ɗauka aka ce.
Sosai. Shi ne na gaya ma na ɗauki duk waɗannan hanyoyi. Ban ɗauke ta a fuska ɗaya ba.
Fassarar ne. Fassarar ne wannan ɗaukan ake magana.
Shi ne ai abin da ni na ɗauke ta kenan.
Ok, yanzu kawai ka ɗauka kawai ka nishaɗantar da mutane ne kawai?
Sannan in wa'azantar da su, in faɗakar da su abubuwa da dama.
Ba don ka samu sulalla ba?
To ai wannan kaga duk dai kai.
Na, kowane mawaƙi na canja suna idan ya zo a harkan waƙa. Kai kuma da tasowarka da wannan Sadiq Salen aka san ka. Me yasa kai baka wani canja sunanka zuwa wani abu ba?
Saboda gaskiya ana son suna. Saboda ko a makaranta idan aka zo wajen kiran sunana zaka ji malamai suna, "Nice name, Sadiq Sale, Sadiq Sale." Kawai yana burge mutane. To kaga ba amfanin in ce zan canza.
Na, wace waƙa ta fara ɗaukaka ka?
Waƙar da ta fara ɗaukaka ni? Waƙar da ta fara ɗaukaka ni a garina waƙa ne da ni na makaranta, na gama makaranta. Shine waƙan da aka fara sani na akai saboda na sa sunana da sauransu. Waƙar da kuma duniya ta fara sani na da shi amma ba a san ni na yi ta ba, amma muryata ita ce Kozin, waƙar Kozin.
Ita ta ɗaukaka ka amma ba a san fuskar ka ba a lokacin.
Ba a san fuskata ba amma ta ɗaukaka muryata.
Duk inda aka je aka sa waƙan akan iya gane cewa wannan waƙan wane ne.
Aka yi waƙa. Yawwa. Waƙar Sadiq Sale ne.
Na'am, to me ya jawo hankalinka ka fara wa harkan waƙa?
Abu dai na farko da zan ce abin da ya jawo hankalina na fara yin waƙa, ina da sha'awan abun na farko. Sannan na samu ƙwarin gwiwa ga waɗanda muke tare da su. A lokacin da Nake sha'awan wannan abu, ban san hanyar da zan bi in ce zan je studio in rera wannan waƙar da sauransu ba. Sai Allah ya sa rana ɗaya kawai na ga abokaina suka yi wannan waƙar. Na je na same shi, ana ce masa Musa, na ce masa, "Ya ni fa ina son zan rera waƙa a studio." Sai ce mun, "Okay, to ai ba matsala." Muka yi fixing in time ranar da za mu tafi. Muka je studio, na ɗora murya na. Daga na ce, "Kai, ka ji muryar ka kuwa? Kai ai kana da basira, kaza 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 kaza." Daga nan sai na ƙara samun ƙwarin gwiwa na fa zan yi wannan abu. Da ikon Allah kuma da aka yi, gashi nan dai, alhamdulillah.
Na'am, lokacin da ka ce za ka fara harkan waƙa, wani irin ƙalubale ka fuskanta a gida, ko kuma wani irin, mu dawo mu fara daga ƙalubalen dai mu ji wani irin ƙalubale ka fuskanta a gida.
Eh, gaskiya ƙalubale da mu kowane mawaƙi yana fuskantar sa. Kai, amma dai rayuwa gabaki ɗaya ana fuskantar ƙalubale, amma kuma ƙalubalen sun kasu kashi kashi.
Shi yasa muka fara a gida.
Na'am.
Ka san a gida iyaye su suke da hurumin ce maka ka yi, ka bari.
Sosai.
Idan suka ce maka ka yi, duk ƙalubalen da zaka fuskanta a waje, tunda dai ka samu amincewansu, ba za ka ɗauke su a matsayin ƙalubale ne, tunda ƙalubale ne wanda ya zama kowa kana shi baka da shi, dole akwai ƙalubalen da dole zaka fuskanta. Amma in gida suka ce an baka go ahead, wato ka ci gaba, baka hoping ɗin duk wani ƙalubalen da zaka fuskanta.
Sosai. Sosai. Na samu ƙalubale amma kaɗan, ba da yawa ba. Da farko an nuna gaskiya ba a so, an nuna ba a so kwata-kwata, don har na ma haƙura. Na bari, na ma haƙura na bari.
Duka duka.
Sai kuma daga baya gaskiya da aka ga ina son abun, ina son abun sosai, har auren wata yayata ya tashi. To a nan ita kuma aka ce me take so a gudumawar da za a yi mata, ta ce ita kawai ni take so in mata waƙa. To kaga su ma suka ɗauki kuɗin suka bani. Na je ni studio na rera waƙar, har ma aka ce ai an manta ba a sa wani suna ba da sauransu. In sake komawa in rero wata. Da kaga ina zuwa da na yi kuma da ikon Allah shikenan kawai tun daga lokacin ina yi ina yi. Gaskiya matsalar kaɗan ne kawai.
Waƙar dai da yayarka ta ce ka yi shi ya ƙara baka hanyar
Hanyar da na je na aka amince min da wannan abu.
aka amince maka, ka ɗora kawai.
Na ɗora.
Na'am. Wace waƙa kuma ta taɓa baka wahala?
Wannan waƙar ta yayata ita ce ta bani wahala, saboda ban taɓa yin waƙar aure ba, sannan ban ma yi nisa a harkar da har za a ce an bani waƙar aure ba. To ji da farko ma ji ne gaskiya ba zan iya ba.
Kwata-kwata.
Eh, to a haka kuma dai na samu na sha wahala don kusan kwana 2 ina zuwa studio. Amma da ikon Allah ina yi, na kai kuma sai na ga suna ta yabawa a gida. A ai yayi kaza kaza da mutanen unguwa da sauransu.
Aƙalla ka kai shekara nawa kana harkar waƙa?
Shekara 5 daga shiga na studio zuwa yanzu, shekara 5 zuwa 6.
Shekara 5 zuwa 6.
Mm. Mm.
Fuskarka kuma fa, lokacin da aka san fuskarka, kamar ka ce a lokacin Cousin waƙa ce wanda an ji ta ta tafi viral, wato ta tafi ta shiga lunguna da saƙo, amma kuma fuskarka ba a san eh kai kai wannan waƙar ba.
Fuskata mu bar ta a shekara 1.5 haka.
Wace waƙa ce ta sa ka san?
Ba waƙa ba ce gaskiya. Ta inda aka fara sanin fuska na a TikTok ne. Dan ba a san ni mawaƙi ba ne lokacin da na fara yin TikTok, kuma already followers, ina da followers, ana liking ɗin abubuwa na da sauransu a lokacin da jimawa ya jima sosai gaskiya.
Na'am.
To sai daga baya ma na zo na ga an ɗora wannan Cousin, ana ta challenge a kai, na ɗan ciro ta na date, na ce in dai in kana son waƙan nan to kai following ɗina dan ni ne mawaƙin. Sai ake ta, ah, daman kai kai waƙan nan, daman kai mawaƙi ne, daman kai kai waƙan nan, kai mawaƙi ne. Ka gani.
Yanzu za mu ce TikTok ta ba wa mawaƙa dama sosai su wallafa basiransu ba tare da sun sha wahala ba kenan.
Gaskiya sosai. Ai ta ba wa mutane da dama, ba ma iya mawaƙa ba. TikTok ta ba wa mutane da dama gudummawa gaskiya.
Na'am. Aƙalla to kana da aƙalla kana da videos guda nawa?
Indai ta harkar entertainment ne. Wanda na yi ta ta waƙa. A yanzu ina da waƙoƙi sun kai shida. Haka ne gaskiya. Za su kai shida.
Videos.
Eh.
Na'am.
Mm.
Cikin waɗannan shidan wacce ce bakandamiyarka?
Abin ya motsa.
Ana waƙan soyayya, kai za a ce ka raja'a ne a harkar nana. Yanzu aka ce kai waƙan hip hop, za ka iya?
Zan yi, amma murya zai yi bambara ƙwai gaskiya.
Me yasa?
Saboda kowane me aka ce, kowane gurbi da mazauninsa, ko me ake cewa.
A ganin ka masu murya irin naka ba su yin hip hop ba?
A'a, za su yi mana. Za su yi mana.
Kaɗan mana, kaɗan daga ciki to mu gani ko za ka iya. Kayi kaɗan za, saboda a san kasan ita waƙa gama waɗansu ana rubuta musu ne, waɗansu kuma a koya musu, waɗansu kuma basiran ne sukan zo da kayan su ne, kamar gifted ne Allah ya ba su, baiwa ce Allah ya musu. Wanne ɗaya daga cikin ɓarin kake ci kai? Baiwa ce ko kuma koya maka akai ko kuma rubuta maka ake yi?
Eh to, baiwa ce dai gaskiya.
Kaga za ka iya yin hip hop ɗin ma.
Eh, amma ba zan iya yin shi yanzu ba.
Na ka taɓa samun wani lambar girmamawa?
Sosai gaskiya.
Wani irin lambar girmamawa? Ka san sun danganta, saboda yawanci a arewa idan mun duba irin lambar girmamawa da muke samu, kawai kamar da ka ce fuskan ka ta sanu, wannan zai kara da kai ne janyo mutane ya saida musu, kai kuma a baka kyauta.
Haka.
A ganin ka wanda aka baka cancanta ne yasa aka baka?
Sosai. A fannin waƙa, kaga wannan waƙa ta Abin Ya Motsa. Kaga an kira ni aka ce mun in zo rana kaza, an yi fixing in time, za a bani award a dalilin wannan waƙar.
Wancan waƙan da ka ce an fara sanin fuskanka ne a TikTok, sannan kuma aka zo aka saki wannan Abin Ya Motsa.
Sosai.
A cikin artist ɗin arewa kana ɗaya daga cikin waɗanda suka fara samu suka yi hit, wato suka samu viewers, wato masu kallo kusan miliyan. Saboda har yanzu a dai artist ɗin arewa in mun dawo da nanayen da hip hop ɗin, in dai mawaƙi ne, a ce mawaƙi ba wai shahararre ba wanda yake tasowa, cikin a ce wata 2 ya samu masu kallo kusan miliyan 1 da wani abu, kana ɗaya daga cikin wanda ya fara samun wannan ci gaba. A lokacin da ka je YouTube channel ɗinka, gaya maka aka yi ko kuma a'a kai ka gani ka fara gani da kanka lokacin da ka ga wannan 1M ɗin?
Gaskiya ni na fara gani. Ni na fara gani. Kuma ma abin da ma ya fi ban mamaki, saboda na kalli a lokacin ina ga mutane 980,000 da wani abu. Sai nake cewa to za a mun a artwork haka wanda zan yi posting na samun 1 million views. Har ma nake ce masa sai mu bari kamar nan da kwana 2, tunda kaga akalla sai an samu views kusan 20,000 kan ya cika 1 mil. To wallahi ina tashiwa da safe kawai na ga ta tafi ma 1 mil.
A lokacin ya kaji?
Gaskiya na yi farin ciki sosai kuma haɗe da mamaki. Abin ya ban mamaki sosai.
Ya kake ji? Kana ji nan gaba za ka iya samun nasara irin wannan?
Ina fatan haka tunda na sa yaƙinin haka a raina.
Za ka iya samu?
Insha Allah.
Na. Ka da wanda yake ɗaukar nauyin waƙoƙinka ne?
Ha, gaskiya ni ba ni da mai ɗaukar nauyin waƙata.
Kai ke ɗaukar nauyin waƙanka?
Ni nake ɗaukar nauyin waƙata.
Ka ce ka kai shekara 5 kana harkan waƙa. Lokacin da kake harkan waƙa, ka zo ka tarar da wannan lokacin da ake sama mawaƙa waƙa a CD plate ne? Ko kuma ka zo lokacin da kawai in ka je studio in aka gama za a tura maka a waya ne?
Duk ana yi a wannan lokacin.
Duk ana yi a wannan lokacin?
Ana yi, ana sa a CD plate sannan kuma ana tura a waya.
Duka biyu.
Duka biyu.
Amma a ganin ka da wancan lokacin da wannan lokacin wanne fi? Saboda ka san a wancan lokacin za ga za ku iya gama waƙa ba a samu CD plate a wannan lokacin ba, za a ce ma ka je ka dawo, kafin ka je ka dawo za a iya cewa hard drive ya yi cracking.
Ai kamar kai ne za a ce maka a yadda kake da da yanzu wanne kuma.
Wato za ka iya cewa yanzu tafi.
Sosai ma.
Kana kai ma producer ne.
Sosai.
Ya kake ganin yadda waɗansu mawaƙa idan suka zo recording, kamar producer ce musu ka yi kaza, su ce a'a, su abin da suka riga suka rubuto shi suke so su faɗa?
Eh to ai dama kai producer dole za ka haɗu da ire-iren waɗannan mutane. Idan ka haɗu da irin wannan kai kai kai, to kaga sai ka bar shi. Ai babu lalle babu dole. A'a, yi abu kaza saboda abin ka zai yi kyau. A'a, ni na fi son ga yadda nake so. To falillahi alhamdu. Kaga in ya ji Ya saki waƙar, wani zai iya yi masa ƙorafi ya ce mai, kai, abu kaza nan da kaza. To zai fa yi tunanin, kai, ai wane ya bani shawarar dama in gyara abu kaza. To kaga gaba in ya zo, in ka ce mai wane bari, zai bari, in ka ce yi, dole zai.
Na to irin waɗannan artist ɗin da ake samu wannan matsalar da su, akwai abin da ake ce ma wato in credit a masu directoci kenan, ko kuma tag, ko kuma wani logo in ka gama waƙa, kamar ma misali da Prince Production, Prince na Kashim kenan, idan ya gama maka waƙa zai isa maka tag ɗin shi na cewa shi ya produce ɗin wannan So waƙar.
Sosai.
Irin waɗannan artist ɗin da ake samu wannan matsalan, still producer na samu su tag ɗin shi?
Eh, ai ka san shi yasa yanzu ake yin tag biyu. Ka gani? On the mix, on the beat. Ka gane ai, in ka buga kiɗa za ka sa wa mutum wanda damun yake sauraro kuma ya riga ya fahimci wannan tag ɗin, in ya je on the beat ya san ba lalle a gurin ka yi voicing aka mai mixing a haɗe duka biyu.
In ya ji on the mix, ya ji on the mix, ya ce mutane biyu ne suka yi aikin, ba mutum ɗaya ya aikin ba.
Shi ne.
Na'am, gani lokaci ya kawo jiki, wani irin shawara zaka ba wa mawaƙanmu masu tasowa?
Eh, kawai abin da shawarar da zan bayar shine gaskiya mu sake zage dantse, mu sa himma, mu sa a ranmu, eh, za mu iya, za mu iya. Duk abin da ka ga mutum, duk wani matakin da ka ga mutum ya kai, ba kawai ɗaukan kansa yayi wannan ba.
Ya je gurin ba.
Dole sai kai ma ka sa yaƙinin fa in na yi abin nan insha Allah, in dai har ka sa wannan yaƙinin sai ka ga Allah ya taimaka ma kuma ka kai wannan matakin.
Na'am, akwai games ɗin da muke buga, kamar yadda ka je an ce maka sirrin ɓoye. Akwai sirrikan da watakila ba za ka so ka faɗa ba, amma kuma masu kallo za su so a ce sun sani. Wace ce budurwarka ta farko?
Wace ce budurwata ta farko?
Eh. Na tuno maka wani labari ne kenan.
Kai.
A'a. A sarara.
Kawai a sarara wallahi.
A sarara, muna jin ka. Wace ce budurwarka ta farko?
A sarara. Gaskiya ba na cewa.
Baka da budurwa ta farko?
Eh wallahi, ban da budurwa ta farko.
Ko ta yanzu ce ta farko ce? Haka ne. Duk abin da ka fara da shi shine na farko.
To ina ga ita ce ta farko. Ita ce ta farko gaskiya.
Me sunanta?
Eh to ka san gaskiya yanzu ba mu fara wannan da yake muna da ɗan kwanan nan muka haɗu. Ka san mene?
Tsaya mana, tsaya mana.
A hanyar mu tahowa ta nan muka haɗu da ita.
Eh. Hanyar taho
Zuwa mana.
A'a. Ya za ka ce haka? Kana Sadiq Sale. Ko dai wancan ta farkon ta riga ta yi aure ne yasa kake so ba ka so ka faɗi sunanta wancan?
Haka.
A'a, ɗaya ba wani na sa maka magana ba ne a baki ka ce haka. Ta yanzu kuma akwai waɗansu waɗanda kake har yanzu ba gama tantancewa ba, ko kuma ban fahimci lissafin ba, an na faɗi magana ka ce eh haka.
Haka ɗin ne ma, ka gani? Haka ne, serious.
Yanzu dai za ka ce baka da budurwa kawai.
Eh gaskiya ka san me yake da suna artist. Dole za ka kalla wannan za ta ce wane kaza kaza, ka gane?
Eh. Normal mace ta ce tana son ka, wannan normal abu ne wanda ya zama in mawaƙi ne kowa za ta iya cewa tana son ka, amma akwai wanda ana serious relationship, wannan ana soyayya ce ta gaskiya.
Yauwa. Okay.
Eh.
I'm single gaskiya, still searching.
A taƙaice Sadiq Sale har yanzu ba shi da budurwa.
Eh, ina kan searching. Ka gane ai kar ka damu.
Tambaya ta biyu, cikin mawaƙa guda biyu ko in ce uku, wa kake so ka yi waƙa da shi? Hamisu Breaker, Auta MG, Lilin Baba.
To ai kaga wannan lamari ne na featuring.
Eh.
Ka gane? Lamari ne na featuring. Duk wanda ta biyo kansa za mu.
Wanda kake da buri, ka gane, duk mutum yana da wanda yake so.
Ko wanda yake so.
To ai ni dukansu ina son su.
Eh, na sani dukansu kana son su. Amma wa kake so ka fara waƙa da shi?
Na fara waƙa da shi?
Eh.
Za mu haɗu dukanmu, za mu yi collaboration. Ka gane? Da dukansu nake so mu yi
Yanzu ba yanzu na ba za ka yi ɗaukan ma na gida ba kenan.
Waye ne na gida? Ai dukansu na gida.
Lilin Baba.
To ai dukansu na gida ne.
Dukansu na gida ne, amma state ɗin ku ɗaya ne?
Ai ka aje maganar Waƙa dukan family ne.
Ko Hamisu Breaker ɗan Maiduguri ne? Ai waƙa in aka ce media, duk abin da ya shafa duka duk dangi ɗaya ne. Da an ce media an haɗa komi da komi.
To ya
To amma a hakan akwai 'yan gari. Wa kake so cikin su ukun? Ɗayan ka tsalle, ɗayan ka ce you are still searching, kai single ne, baka da budurwa.
Aha, Dukansu za mu haɗu, so nake dukkanmu, ka gane?
Dukansu ukun ka haɗa su.
Collaboration. Eh wallahi. Kaga abin zai ba da ga gida biyu ga biyu. Ka gane ai.
To yayi nan ɗin ma ka ƙara tsallakewa.
A'a, ba tsallake, gashi na baka amsa.
A'a, ai mutum ɗaya aka ce ka zaɓa. Mutum ɗaya daga cikinsu aka ce ka zaɓa.
Ɗayan ne ai.
Lilin Baba?
A'a, gashi nan dukkanmu na ce maka. Collaboration za a yi.
Ana collaboration da yawa haka, amma mutum ɗaya aka ce cikinsu wa za ka yi waƙa da shi?
Gaskiya na fi son collaboration.
Eh to Idan aka yi ku biyu, me sunan shi?
A haɗu a yi. Eh, duk da haka.
A turance collaboration, a hausance haɗin gwiwa.
Yawwa.
Mutum biyu suka haɗu su biyu, me ake nufi?
To a haɗu duka huɗu.
Wannan abin ya motsa, me ya motsa?
Soyayya.
Soyayya. Ruwa aka saka ciki ne aka fito da kai aka tsame ka, ko kuma ya aka yi?
Soyayya ne. Ai, har Yawwa.
Soyayya ce ta motsa.
Gane ai, soyayya ce ta motsa. Yanzu ake ma a motsa kake.
A ta ina za ka tabbatar cewa a motsa nake? Mun gode da zuwanka.
Godiya nake.
Amma muna bin ka bashi. Masu kallon mu duka duka iya wanda lokaci ya ba mu daman kawo muke na a cikin shirin namu na Sirrin Ɓoye tare da Sadiq Sale.